Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na huɗu. Ya ce to bari in kawo saƙo. Na ce mishi to. Wata ƙatuwar jaka ya fara shigowa da ita ya ajiye ta gefe yana cewa, wannan taki ce. Na ce to na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Ya juya ya fita. Ya dawo ya ce meye wannan? Ya cika iskar gidanmu da kayayyakin masarufi. Buhunhunan shinkafa guda biyu, katan ɗin taliya guda biyu, katan na man gyaɗa mai alamar talo-talo guda biyu, katan na yankakkun kaji guda biyu, ga ƙaton kwanon kaya shaƙe da naman saniya. Abin da na tabbatar cinyar baya ce gaba ɗaya aka yayyanka. Tumatir kwando guda, wani kwandon kuma attarugu ne, tattasai da albasa aka cika a ciki. Ya miƙo min wani envelope, na sa hannu na karɓa. Kasimu ya ja ya tsaya ya ce, ai za ki karanta ne, wai ki bani amsa ko da baki ne. Ga abin da ya ce, ina fata kun dawo gida lafiya, yaya azumi? Allah ya sa mu ga sallah lafiya, ga saƙo don Allah ya sa in dace su yi miki daidai. Sai na zo gobe da yamma in Allah ya kai mu. In kuma kin san kina da wani uzuri kar in takura miki sai ki gaya wa Kasimu ya zo ya gaya min. Sai mun haɗu. Naki Manir na ta'ala. Na koma ɗakinmu na ɗauko biro da takarda na rubuta mishi wasiƙa. Ga abin da na ce mishi. Manir, gaskiya ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba wajen nuna godiyata a gare ka. Maganar uzuri da kai kuwa, to sai fa kun yi haƙuri, kun san dai yanayin marubuciyar. Ga rubutun dai za ka gan shi dai alhamdulillahi labarin, amma rubutun kwata-kwata ba ka gane ma me aka rubuta kwata-kwata, abubuwa da yawa sai dai in faɗi kawai abin da ya zo ma, amma ba abin da kake ganewa. So ba ka gane rubutun kawai dan dai tana littafi mai ma'ana ne shi yasa ma na ƙara kawo muku shi. Amma an baccin haka gaskiya da ba zan ƙara kawowa ba. Maganar uzuri da kai kuwa, ba na tunanin akwai wani abin da ya fi ganinka muhimmanci a wurina, don haka ganinka shi ya fi komai. Sai ka zo, na gode, taka Nafisa Ibrahim. Na daɗe na haɗa mishi da takardar ₦500 guda biyu na ce mishi ga tukuici. Zai ki karɓa, na ce mishi a'a baka da dalili, tunda ka ji an ce wai yaba kyauta tukuici. Ya karɓa ya yi godiya ya tafi. Na ga jakar na kai ta ɗakin Amina wacce tun kawo kayan take cikin damuwa tana cewa, wannan hidima ta yi yawa. Farkon azumin nan ma fa baki ga aiken da ya yi ba. A gabanta na buɗe jakar, ina buɗe ta na yi wani murmushi na farin ciki. Ɗan ƙaramin akwatin zinari na fara gani, wata sarƙa ce Manir ya sake siyo min ita. Har ta fi wancan ta farkon girma da kyau. Na ciro ta ina dubawa, Amina ta riƙe baki tana tunanin al'amarin. Tana cewa kai ni Amina wannan hidima da yaron nan yake yi ya isa haka. Na ciro sauran kayan, lesussuka ne masu kyau kala biyu. Na an riga an ɗinka su, ɗinkin ya yi kyau. Takalman set tare da jaka guda biyu. Tamaril da lesussuka, tarkacen kayan shafa na jiki da na gyaran gashi. Sai underwears dukansu farare sal. Na haɗa kayana na ajiye na shiga hidimar gyaran naman nan ina shirye-shiryen abincin da za a kai wa Manir gobe. Sallah gari ya waye na ci ƙarfin aikin. Sai da na kammala shirya abincin da za a kai wa Manir cikin kwanukan Samira a ɗakin Amina, na buɗe su ta gani. Na ce wannan farar shinkafa ce, ga miyarta a wannan kwanon da kaji na yi ta. Wannan dafadukan taliya ce, kin ga na yi mata haɗe-haɗe. Sai nan dambun nama ne, ga kuma zoɓo drink da lemun. Ta ce ai kuwa abincin ya yi kyau gwanin sha'awa. Na ce ɗanɗanon fa? Ta ce ai ba a magana, ya yi daɗi. Iya girki wurin mace ai ado ne. Na ɗan yi murmushi na ce to Amina, Hauwa'u ta yi sauri ta je ta kai mishi. So nake yi daga an sauko daga masallaci ya fara cin nawa kafin ya ci na gidansu. Ta ɗan harare ni ta yi dariya. Na ce zan je cikin gida in yi wa Umma aikinta sai in zo in yi wanka. Don Allah in NEPA sun dawo da wuta ki jona min hita. Ta ce to, na tafi. Ina cikin bayan gidan Umma ina goge bangon toilet ɗin na ji hargowar yaran gidan da na maƙwabta suna cewa, Yaya Habibu oyoyo. Suna kaiwa da kawowa alamar kaya suke shigowa da su. Suna ajiyewa suna komawa. Kafin in kammala gyaran bayan gidan har ya shigo falon Umma. Na ji suna gaisawa. Na kammala aikina na kwaso bokiti da sauran tarkace zan fito, tun daga cikin ɗakin Umma na soma shaƙar ƙamshin turaren Yaya Habibu. Na hange shi yana zaune hankalin shi yana wurin Umma. Yana sauraron maganar da take gaya mishi. Ya yi ƙiba ya yi kyau ya zama fari sal. Ba kamar da ba da yake wankan tarwaɗa. Na rasa yanda zan yi in wuce shi. Yanda nake 'yar shimi ce fara a jikina. Na ɗaura zanin atamfa.
Kaina babu ɗankwali, ga jelar gashina tana lilo a bayana. Ina cikin wannan zulumi sai na ji Umma ta ƙwala min kira. Ke Nafisa, wai har yanzu baki gama ba ne? Na ce na gama. Ta ce to, zo ki wuce ki fita. Ban yi yunƙurin fitowar ba sai da ta ga labule ta leƙo ni. Ai kin tsaya ne a nan kina yi mana laɓa ki ji abin da muke cewa? Na rasa me zan ce wa Umma, sai kawai na ɗauko bokitin na zo na durƙusa na ce wa Yaya Habibu sannu da zuwa. Ya ce sannu da aiki Nafisa. Saboda irin yadda yake kallo na ya sa na ce mishi ka yi haƙuri zan dawo in gaishe ka, ya ce babu damuwa. Na tashi na fita, ban ƙarasa fita ɗakin ba na ji yana cewa, Umma, ashe har yanzu ba a daina sa yarinyar nan wannan aikin ba. Ban san me ta ce mishi ba, ni kam ne tafiyata. Ina zaune a falon Amina misalin ƙarfe 3 saura kwata. Sai lokacin na samu yin wanka na zauna ina goge jikina da ruwan mai. Sai da na gama sannan na ɗauko lotion ɗin na shafa jikina da shi. Kusan minti 30 ne ina gyara jikina bayan na gama gyaran kaina. Amina ta shigo ta ganni. Na tasa kayan a gabana ina kallon su ɗaiɗai. Yayin da nake ƙoƙarin riƙe gashina da wani ribon ta kalle ni da gefen ido. Cikin fara'a ta ce min, ai gara ki saka mishi kayan shi ya gani tun da kin ce zai zo yanzu. Na sanya hannu na ɗauki leshin mai ruwan malmalo da kore-kore a jikin shi. Ɗinkin half bubu ce na sanya. Bayan na sanya underwear na gyara ɗaurin ɗankwalina. Na ɗauko sarƙata sabuwa na saka. Habawa! Na tsaya ina kallon madubi ina ƙara kwantar da gashin girana. Na ɗauko turare ina ƙara feshe jikina da shi. Amina ta ce ai yaron nan yana burge ki. Na yi murmushi na ce mata na yi kyau ko? Ta taya ni murmushi ta ce ai faɗa ma ɓatawa ne. Shi yasa nake so idan malam ya shigo in ba shi shawara tunda ya ce zai yi iyayen shi su turo. In suka zo ɗin a yi muku baiko kawai. Kin ga sai a sallami sauran jama'a. Don hankalin shi ya kwanta. Na yi sauri na ɓata fuska na ce mata a'a Amina kar ki yi haka, ni na gaya miki ina son Muniru. Amma ba zan iya auren shi ba don ni gaskiya ba zan auri mutumin da na fi shi tsawo ba. Nan da nan haushi ya turnuƙe ta, ta nufe ni da faɗa. Tana cewa a'a da sake. Wannan zancen banza kike yi, kina son shi amma ba za ki iya auren shi ba. To gaya min meye amfanin son da kike yi mishi? Son inna kenan ta soka ta shanye ka. Kina son shi don yana kashe miki dukiyar shi. Shi yasa kike yi mishi daɗin baki. Amma in na ce ya isar muku da magana ke da shi sai ki ce wai ba za ki auri wanda kika fi shi tsayi ba. To tsawon shi za ki aura ko kuwa yawo da shi za ki rinƙa yi kina nuna wa jama'a shi? Na ce a'a, ka ji Amina, ba za ka nuna wa jama'a shi ba, miji kuwa ai abin ado ne. Ta ce mara kunya, to zo ki gaya min. Wani yaro sabo ya shigo da sauri yana cewa anti ga Manniru ya zo, ko in je in ce mishi kina zuwa. Na ce bar shi kawai ga ni nan fitowa. Ya ce don Allah anti Nafisa bari in je in gaya mishi kafin ki fito, kin san kullum ya zo layin nan. In dai na je na gaishe shi 200 yake bani, to balle kuma yau sallah. Amina ta yi murmushi ta ce ke kuwa bar shi ya je mana. Na ce je ka Sabo. Bayan fitar shi sai ta ci gaba. Mutumin da ke shirya miki irin wannan hidima in ban da shirmanki ina ruwanki da tsayin shi iye? Na ce gaskiya a'a ni a bar ni kawai. Ta ce to kuwa zan gaya wa malam ya gaya mishi gaskiya don wahalar ta yi yawa. Na fita abuna ina taku ɗaiɗai ga takalmina mai tsinin diddige a ƙafata. Ya yi matuƙar dacewa da kayan jikina. A ƙofar gida na wuce Yaya Habibu shi da Alhaji Mai Nasara. Suna zaune suna hirarsu. Na nufi inda Manniru yake, fakin ɗin motar shi, kusa da shagon Ɗan Liti. Yana hango ni ya fito daga cikin motar ya jingina jikinta yana murmushi. Ina isa wurin ya ce barka da sallah 'yan mata, ina fatan kin yi sallah lafiya. Na mayar mishi da murmushi na ce lafiya ƙalau yallaɓai, yaya su Hajiya? Ya yi murmushin jin daɗi ya ce tana gaishe ki, na ce ina amsawa. Na ɗan kashe mishi ido ina murmushi na ce yallaɓai bai yaba kwalliyata ba ko kayan ba su karɓe ni ba ne. Ya ƙyalƙyale da dariya har yana gyara tsayuwa ya ce Nafisa kenan. Ai don kar ki ce na cika zumuɗi ne ya sa ban yi magana ba. Kin san wani abu? Na ce sai ka faɗa. Ya ce ina tabbatar miki da cewar duk wani abin da kika sanya shi a jikinki sai ya zamo tamkar dan ke aka yi shi. Wannan yana daga cikin baiwar da aka yi miki. An yi miki wani irin structure na jiki da sai ki tara mata 100 ba ki samu irin ki ba. Na ‘yar dariya na ce mishi gaskiya ƙyale ni haka, kar ka zuga ni da yawa, ka sa in yarda haka ɗin nake. Bayan ko yau da safen nan sai da Amina ta kare wa muni na zagi. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ta yi ne don ta ɓata miki rai kawai, tunda kin ba ta haushi. Mun ɗan jima muna hirarmu mai daɗi sai ya ce jiya baba ya dawo daga Jidda.
Na ce mishi kai madalla, yaya jikin nashi? Ya ce a'a da sauƙi. Na ce to madalla. Gobe da safe in Allah ya kai mu zan zo duba shi. Ya ce kin ga kuwa da kin burge ni. Da na ga ya buɗe ƙofar mota zai shiga muna alamar tafi, sai na ɗan ƙara rage muryata ƙasa. Ta ƙara sanyi na ce, na gaya ke yallaɓai, Allah ya ƙara buɗi ya kuma saka da alkhairi. Ya yi murmushi ya ce amin Nafisa, don Allah ki rinƙa taya ni da addu'a.
Allah ya bani ke. Na yi murmushi na ce um. Kana so ai sai in yi maka. Ya miƙo min envelope ɗin da ya ciro daga aljihun motar yana cewa ga wannan barka da sallah ne. Na ɗan yi jim. Kamar ba zan karɓa ba. Ya ce karɓi mana. Na sa hannu biyu na karɓa na ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya tafi ni ma na juya zan shiga gida. Yaya Habibu yana zaune shi kaɗai ya ɗan sha mur kaɗan. Na zo zan wuce shi sai ya ce in kin shiga gida nan da minti 15 ki zo ki same ni a ɗakina. Na ce mishi to. A ɗakin Amina na buɗe envelope ɗin Maniru. Kati ne na barka da sallah sai naira 500 biyar guda 20, 10,000 cif. Na juya kuɗin a hannuna. Amina ta shigo tana ganin su ta shiga tana cewa, ni da kike gani na Allah bai sanya min kwaɗayi cikin zuciyata ba. Ban ga dalilin da zai sa ki ce ba ki son mutum, amma kina zuwa kina karɓo kayan shi ba, tunda kina son kayan shi to kuwa babu makawa za a ba shi ke. Ai dama ƙuda wajen kwaɗayi yake mutuwa. Faɗan da take yi min shi ya tuna min da kiran da Yaya Habibu yake min, don ina son fita in bar mata ɗakin. Na ɗauki tsintsiya na nufi waje. Ina ce mata zan je in share wa Yaya Habibu ɗakin shi. A falon shi na sama yana zaune kan kujera mai zaman mutum uku. Ya jingina da jikin kujerar ya miƙe ƙafafuwan shi kan stool ɗin da ke gaban shi. Yana zuƙar karan sigarin shi a hankali. Duk da bani son warin sigari, yanda na ga sigari ya yi kyau a hannun Yaya Habibu, sai na ji zan iya zama ina shaƙar warin sigarin. Don in riƙa kallon shi yana zuƙar tabar shi. Ya kalli tsintsiyar hannuna ya yi murmushi, yayin da yake kaɗa toƙar sigarin a cikin ashtray ɗin da ke kusa da shi. Ya ce Nafisa kenan. Daga na ce ki zo sai ki zaro tsintsiya ki zo da jin an ce miki ni ban iya shara ba ne. Kawar da tsintsiyar gefe ɗaya ki zauna kan kujera. Na ɗan durƙusa a ƙasa ya ce a'a, in kika zauna a nan ba zan iya magana da ke ba. Na zauna kan kujera sai dai a takure nake. Ban sake sosai ba. Ya yi murmushi ya ce kika zaunar da ni ina ta jiran ki. Ashe ma kin mance da ni. Na buɗe baki na ce la, ban san kana jira na ba. Ya ce a'a Nafisa, ba ke kika ce za ki dawo ki gaishe ni ba. Na riƙe baki na ce a haka ne, ka yi haƙuri. Ya ce babu komai. Dama yanzu na kira ki ne don in tambaye ki. Na gyara zama ina sauraron tambayar da zai yi min. Sai na ji ya ce, anya wannan saurayin naki bai cika rigima ba kuwa? Na ɗago kaina na kalle shi. Ya sanya sigarin shi a baki yana zuƙa a hankali cikin nishaɗi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.